موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana ta Talata, 25 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan uku miladiya Isa ibn Maryam alaihi salam, shekara 2025 in ya inganta. Kamar yadda aka saba, lokaci yayi da muke haɗuwa wannan majalisi mai albarka, masallaci makaranta ƙofar gidan Alhaji Bashiru Bala, domin karatu da sauraren Alkur'ani mai girma tare da fassara shi gwargwadon fahimta, wanda kuma wannan karatu yana gudana ne ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar almarhum Al-Sheikh Ismail Idris bin Zakariya tagammadahu Allah bi rahmatihi, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafara ga malam da dukkan sauran malamai na sunna wa'anda suka yi gwagwarmaya wurin yaɗa da'awa ta addinin musulunci har Allah ya karɓi rayuwarsu, da duk wani mawadaci da wani mai mulki, mutum namiji ko mace, wanda ya ba da gudunmuwa don ci gaban addini har Allah ya karɓi rayuwarsa, Ubangiji Allah ya mai tukuici da gidan aljanna. Jagororinmu da iyayenmu da malumanmu da ‘yan uwanmu na addini waɗanda muke kai komo wurin wannan aiki, ya Allah muna roƙonka ka ƙara rufa muna asiri gaba ɗaya, ka ƙara muna imani da sabati da ikhlasi. Allah ka datar da mu da bin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ba manta ba, jiya muna cikin Suratul Anfal. A Suratul Anfal mun yi darasi ɗaya, mun kwana kuma ƙarshen darasi na farko daidai aya ta 4, faɗin Allah maɗaukin sarki, ula'ika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Yau za mu tashi farkon darasi na biyu mai taken karahiyatu ba'dil mu'minina Qitali Quraishin fi Badar. Wannan kaset abin da yake suranta muna yadda musulmai waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su aka fita zuwa yaƙin Badar, aka samu wasu sun yi tsaye cewa bai kamata a yi yaƙi ba, ba shi mun ka hito ba, tunaninmu mu tare iri abin nan ayari na fatake mu an shi abin da mun ka taho yi. Ya Rasulallah, ina ma da a ce suna su ja Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai kuma Allah ya riga ya zartar da hukunci. To wannan dan tattaunawar da an kai, dan debate, to shine wannan kaset zai karantar da mu. Allah Ubangiji shi mana gudunmuwa ta alkhairi. Akramakallah.
الشيطان الرجيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Ba amma kuma suka sallama suka yadda. Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka, kamar yadda Allah ya fitar da kai min baitika daga gidanka, ka hito daga Madina zuwa Badar. An fahimta? Li khurujika ayyuhan nabiy, hitowarka ya kai wannan annabi, min baitika, wato daga gidanka, bil haqqi, da gaske, ilal qitali fi Badar, zuwa yaƙi a Badar. Nan ma wasu sahabbai ba su so a yi hakan ba, kamar yadda wa'yancan ba su so a yi rabon ganima ba, ba su so a ce an karɓe ta daga hannun su an maishe ta ga hannun Allah da manzonsa ba, to haka kuma ba su so a ce an hito don a yi yaƙin Badar ba. Kenan waccan ba su ji daɗinta ba, ma'ana ta zama musu tilas, amma saboda imani suka sallama ma ikon Allah da hukuncinsa. Wannan ma ba ta yi musu daɗi ba, ita ma sun sallama ma hukuncin Allah ne saboda imani. Fahum radu bi hukmil anfali, amma sun yadda da hukuncin da an ka yanke na wato ganima, ala kurhin, bisa ga tilas, amma dai sun yadda sun sallama saboda hukuncin Allah. Hakanan wa'yannan su ma ba su so a ce an hito daga Makka zuwa, daga Madina zuwa Badar a yaƙi ba, su ma sun yadda sun sallama saboda yadda da ikon Allah. Allah ya ce wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, lallai wasu daga cikin musulmai muminai masu imani lakarihuna, su ma suna kyama. Malam ya ce ai inna ba'd ashabika, wasu daga cikin sahabbanka, kanu karihina li amrayni ma'an. Kun kula? Mutane sun kasu gida biyu, ko in ce sun kasu kashi uku. Wayan ga ɓangare na muminai da an ka zo sadda za a hitowa Badar, lokacin da sun ka fahimci yaƙi za a yi ba taron fatake za a yi ba, ba su so a yi faɗan ba, amma da kuma an ka tabbatar da yi za a yi, sai sun ka sallama sun ka miƙa wuya. Su kuma wayannan bayan an yi yaƙi an ƙare, kafin a fara an yi musu romon baka, an ce kwayi kaza yana da kaza da kaza, kwayi kaza yana da kaza da kaza. Saboda haka sun kai gaba da gaba da yaƙi, kuma an ka ci nasara. Bayan an ƙare sai suka ce dukiyar ganima ta su ta. Su kuma da tiye sun ka ce in ba don mu ba ina kun ka ga wani ƙarfin da za ku iya gaba da gaba da mutane 1000. Mu mun kai kwaba wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu muka tsaya kuna ganin duhun mu muka tare muku baya, sannan duk wata tuta wadda take ta musulunci muna an riƙe da ita. Ana haka sai Allah ya ce qulil anfalu lillahi war rasul. Shikenan yanzu ganima ta hita hannun kowa, ta koma ga Allah da manzonsa. Wasu ma ba su ji daɗin wannan ba. Biyu kenan. To wasu da wancan na ganima da hitowa yaƙin kuma duk ba su ji daɗin shi ba. Shi na malam ya ce inna ba'd ashabika karihina li amrayn ma'an. Wasu daga cikin sahabbanka ba ɓangare guda abba su yarda da shi ba, ko ba shi guda ya dame su ba duka. Qismatul ganaim, kasa walima, kasa ganima, awil Anfal, ko kuma kasa ita wannan dukiyar ta yaƙi wadda aka samu ganima, wal khuruj lil qitali fi Badar, da kuma fita zuwa wurin yaƙin Badar. Wa kana duka kowane ya kasance. Malam ya ce aslu khurujihim, Duka dai wannan na kai komo da an kai na batun ganima da batun hita zuwa yaƙi, malam ya ce asalin hitowar shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba wai takara faɗa ba ne, domin waɗanda ba musulmai ba suna ƙoƙarin ko ta yaya sai sun shaha ma musulunci wani dauɗa cewa musulunci addini ne na takara, na ta'addanci. Haka ne ko? Suna nuna addini ne na ta'addanci. Don haka duk wani yaƙe-yaƙe da aka yi, zubar da jini na aka yi, musulunci, addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na kwanciyar hankali, bai buƙatar hayaniya, bai buƙatar tanzoma. Sannan addinin musulunci addini ne na kare haƙƙin masu haƙƙi da mai da yin hukunci da adalci, da kare rayuka, da kare hankula, da kare addini, da kare mutunci. Duka addinin musulunci shi ɗaya da wannan, babu wani addinin da adda waɗannan sai addinin musulunci. Ba wai haka ɗai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hito don a ce Badar a yaƙi ba. Malam ya ce yadda asalin abin yake, wa qad hajara annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya yi hijira ne wa ashabihi, da shi da sahabbansa, alladhina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi, suka yi hijira min Makka ila Madina, suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Don me? Malam ya ce bi sababi ishtidadi adha Quraish lahum, saboda tsananin musiba ta cutarwar da Quraishawa ka yi musu. Quraishawa sun tsangwami musulmai, sun cuce su, sun addabe su, sun hana musu sakat. Sai Allah ya ba da umarni cewa musulmai su yi hijira su bar Makka su koma Madina. Don haka musulmai suka kama hita da guda-guda suna barin Madina. Wa tarakul muslimuna amwalahum, musulmai suka bar dukiyoyinsu, gidajensu, matansu, da 'ya'yansu, da gonakinsu, da shagunansu, da duk abin da sun ka mallaka. Musulmi sai yi ƙoƙarin shi hita daga shi sai addininsa. Wa ardihim, suka bar ƙasarsu, wa diyarahum, suka bar gidajensu, duka lil mushrikina, mallaka ga mushrikai nan a cikin garin Makka. Falamma sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina da zama. Ana nan kwana tashi shekara ta biyu bayan hijira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji an ce ai akwai wata tawaga, wasu fatake na Ƙuraishawa, akwai wani ayari da an ka haɗa dukiya maɗuɗu wadda aka sa Abu Sufiyanu ya zamo jagora, ya te ƙasar Sham ya yi musu abin nan, me aka ce ma abin, oda kaya, ya te wurin fatauci. An te a sai suwa kayan, sannan da dukiyar da aka hannu da kayan da an ka sai suwa, kuma a sau abin da aka buƙata zuwa Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari cewa sun tai Sham in don zuwa Sham, kuma wannan tawagar ta Abu Sufyan sun kai su 40, dukkan su Qurayshawa ne, ‘yan gani kashe ni, kuma fitattun ‘yan kasuwa. Don haka suna can sun so kaya, sun biyo hanya daga ƙasar Sham, za su biyo kusa ga Madina su wuce zuwa Makka. Labari na iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya kira mitin cewa ga labarin da muke ji, mutanen Makka Qurayshawa da sun ka mallake muna gidajenmu da gonakinmu da shagunanmu da dukiyoyinmu, dabbobinmu, duk sun mallake sun mai suwa nasu. Na ji an ce sun samu wasu irin kuɗin ƙwarai, irin 'yan mazan kuɗi, sun tura ƙasar Sham a yo musu sayayya. Sannan kusan dukiyar tana da yawa, waɗanda ɗaya a jagoran a ta a sau kaya mutum 40. An ce suna can sun yo sayayya, sun biyo hanya zuwa Makka. Mi a shawara? Wa qala, sai ce hadhihi iru Quraish, wannan ayari ne na Quraishawa, fiha amwalahum, dukiyarsu da yawa tana nan ciki. Don haka shawara ta fa akhruju ilaiha, kowa ya tehe shiryo mu zo mu tarbe su. An fahimta? La'alla Allah an yanfuk an yuka madha an yunaffilaha an yunaffilakumuha, Tana yiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya damƙa muku ita matsayin wato rage zahi, a ba ku ita kyauta ku mallake ta idan kun rage zahi. To kaga tunda cewa na an kai a te a tare ayari a amshi dukiya, ba a tunanin yaƙi na mai wahala. Don haka wani da ya hito da ɗan da ya addatai sai ya soka takobi sai ya rataya, wanga hito da ɗan mashi ne sai ya riƙe hikirshe. Haka sun ka hito da wasu ‘yan makaman da ba su taka kara sun ka karya ba, ‘yan adduna da ‘yan sanduna da ‘yan masu suka da ɗan gariyo haka can ba rasa ba, sai mai ‘yar takobi guda guda. Haka an ka hito saboda za ana a tare ayari. Kuma inda hankalinsu bai tashi, mutum 40 na su ko sai ga sun hito su 310 wani abu. Kun ga 300 da sha wani abu, ai sun yi ƙarfin mutum 40. Don haka hankalinsu kwance, ko da ƙarhi muna makure su mu ɗibi kaya. Shikenan sai aka hito. Wattajahu na hawa sahil al-bahar, sai suka tunkari ta ɓangaren Maliya, ala tariqi Badar, ta hanyar Badar, wata rijiya ta da ake ce ma rijiyar Badar. Wa kana Abu Sufyanu qad ba'atha hina dana min al-Hijaz, lokacin da ya baro ƙasar Sham ya taso ma yankin Hijaz. To ka san shi ma an ce wayayyen mutum na ɗan takihi na game da sanin al'amarin shugabanci. Saboda haka da ya taso ma wajen jazira, yankin abin Hijaz, ƙasashen tsibirin Larabawa, ya tabbatar da zai shigo wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya aiko waɗanda suke ‘yan leƙen asiri su zo su duba mishi akwai wani motsi Madina, don in akwai wata matsala kafin ya iso mutanen Makka su hito su ba shi kariya. Tunda misali an ce mutum kamar 100, kowa ya ba da miliyan 200 a te ayo sayayya, in an ka samu matsala ai ta shahi kowa ko? To kamar haka nan ne misali. Don haka sai ya aiko 'yan leƙen asiri don su ɗauko mai labarai. 'Yan leƙen asirin sai suka koma, fa'alima bi khuruji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai an ka sanar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan ya hito fi talabihi, kai dai hika jiran ka iso ya kai maka farmaki. Shi ko nan take da jin wannan labari, fa ba'atha Damdam ibn Amr al-Ghifari, sai aika wani mutum da ake cewa Damdamu dan Amru al-Ghifari, ya aika shi ila ahli Makka, yace kai sauri ka taimaka ka ce ma mutanen Makka an yastanfiru, ma'ana yastanfiruhum ila amwalihim, yana caza su da sanar da zuciya su yo gaugawa su fito su tarbi dukiyarsu. An fahimta? Wa yukhbiruhum anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad arada laha ma ashabihi. In ka te ka gaya musu Muhammadu na nan ya hito da shi da sahabbansa, za su tare hanya don su kwaci dukiyarku. Kaga shi ko dan sako dole shi kama jiki. Don haka yana can ya tafi, bayan ya tura shi ya ce su hito, shi kuma sai ya canza hanya. Wata ya mana Abu Sufyanu bil'ir ila sayf al-bahr, sai wanga Abu Sufyan sai ya bawa ga hanyar da aka tunanin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tarewa, sai ya bi hanyar ƙasa ta bakin Bahar Maliya. Shikenan sai ya bi ta wancan gehe, ya bi ta bakin rafi. Ah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan tafi, shi ko yana can ya ɗauki hanya. Muna tare? Don haka ya bi hanya ya tahi, su kuma 'yan saƙo suna can sun tahi zuwa Makka. To bayan ya isa, shi ɗan saƙon ya faɗa musu, yana sanar da su wa naja bil'ir. Abu Sufyanu ya sulale ya tsere da ayarinsa gaba ɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya iso inda yake tunanin dako, kai ina, Abu Sufyanu ya sulale. Wannan ko nan mun ka tsaya, ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba, ko baka yadda ba? In ya san gaibi yana tsaya jiran Abu Sufyanu ya iso bayan Abu Sufyanu ya wuce? Wannan ya ishe ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Wanda dukka cewa Annabi ya san gaibi, cin mutunci ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ko san ko dattijon ungo ko ka ci mutuncinsa, to kai makan kayan kan ƙauna ko? To Allah shi kare mu. Waja alqaum, lokacin da Shi Abu Sufyan ya wuce, ya sulale ya wuce. Waja alqaum, sai mutane sun ka iso. Faruddu maza fa'uradul ma bi Badare. Ga tawaga Abu Sufyan can wadda ta hito don ta kare Abu Sufyan, ga su can sun iso, sun gangaro. Ina sun ka taso ma? Badar. Don na an ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ko? Shikenan. Wa zalika ba'da an jama'u jam'ahum, sun yi wannan isowan ne hiraye bayan sun gama tattara duk wani ƙarfi da wani makami da wani wato tirenantaccen soja wanda aka tunanin baya ɗaukar reni, duk an hito da su. Wastanfara Abu Jahalin nasa min fawqil Ka'aba. Yadda an kai aka tara mutane, Abu Jahal shine ya hau Ka'aba yayi kira, yayi kuwa cewa kowa ya hito a ce a kare dukiya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana can zai tare dukiyar ku. To sai ka auna da idon ka na basira, in kana da hasken basira a zuciyarka, ga su can tahe su kusan 1000, ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam yana jiran isowa Abu Sufyan. Sai ga Abu Jahal ya hito da shi da rundunarsa sun gangaro sun taso. Bayan Abu Sufyan ya tabbatar da ya tsere, sai ya aiko wani kuma ɗan saƙo shi gaugawa ya cimma Abu Jahal cewa Abu Jahal ya dawo gida, dukiyar ku ta tsira, ku dawo ku tawagar da kun ka ce don ku kare dukiya. Abu Jahal rabon ayi in rabon ayi, duk wanda Allah ya yanka maka za wahala sai ya hige ta. Saboda haka sai Abu Jahal an ka ce mai dukiyar ku ta tsira, Abu Sufyanu ya kai gida, ya ce ku dawo ba sai kun isa ba. Sai ce ina a dawo ina gida? Ce wallahi ba mu dawo gida sai mun isa Badar, mu nuna ma Larabawa su sani mu ba kan wallasa ba ne. Sannan dole a tai a yanka raƙumma a gasa a ci, kuma 'yan mata su yi rawa, a kaɗa kwankwaso, a girgiza mu, a yi sharholiya, kowa ya san cewa Muhammadu bai iya taɓa dukiyarmu, sannan mu dawo. Shikenan, lokacin da sun ka hita, su ga su can tahe, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi yanzu ya samu labarin Abu Sufyan ya wuce. Da kaga shi tunda abin da hito ne ma ya subuce, sai a yi mi, sai a koma gida. To dama shi da Allah zai sanar da shi, Allah ce mai ɗayan biyu za a guda, ko dai ka samu Abu Sufyanu da dukiyan nan ku ɗan rage zafi, ko kuma in taimake ku waɗanda za su zo don su kare dukiya in rinjayar da ku a kansu ku ci su da yaƙi. Allah ya yi mai wannan albishir, ɗayan biyu za a guda kenan, hitar dai ko a mutu ko a rita. Don haka fa akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nasa, annabi ya tara sabansa ya ba su labari bima hadatha, game da abin da ya faru. Wastasharahum, kuma ce mi a shawaraku, abin da Allah ke sanar da ni, ko dai mu samu waccan tawaga mai kaya, mu samu kuɗi mu rage zahi, saboda duk dukiyar mu ta sun ga kwashi, ko kuma mu yi waɗanga da attahe don su kare dukiyarsu, sai mu haɗu da su a yi aran gama don kowa ya san kowa, daga yanzu ƙarhi ya kawo tsoro ya ɗebe. Me kuka gani? Ma tarawna fihim, me kuka gani game da taron su? Mu nawa? Mu 300 da sha wani abu, ko 313, ko da 14, ko da 15, ko da 16. Su kuma suna can su 1000 tahi. Me kun ka gani? Faqala ba'd as-sahaba, wasu daga cikin sahabbai suka ce malana taqa bi qitalil qawm ya rasulullah, su 1000 mu 100, mu 300 ba mu yawa da su. Na farko dai ba mu da yawa, na biyu ba mu yi shiri ba, na uku mu abin da mun ka hito kawai a tara waɗanga irin wannan fataken a samu kuɗi don a samu kayan aiki. Haka kawai mu yi hankuri mu koma tunda ba sun riga sun iso ba ne. Lokacin da waɗanda suka masu wannan ra'ayi suka faɗi, faqama al-Miqdad, sai wani ɗan gani kashe ni da ake ce ma Miqdad sai ya zabo da tahi tsaye. Faqala, sai ya ce la taqulu kama qala qaumu Musa li Musa. Kai ashabu rasulillah, kakku yadda ku gaya ma manzon Allah irin maganar da mutane Musa, banu Isra'ila sun ka gaya ma annabi Musa. Banu Isra'ila suka ce ma annabi Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Cewa sun kai Musa ka da ubangijinka ku yaƙi, mu muna nan ba mu zuwa ko ina. Mu ba mu cewa haka nan, inna hahuna qa'iduna sun ka ce ko, to mu inna hahuna muqatiluna, mu muna shirye Daram za mu yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na waɗin haka fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, kama akhrajaka rabbuka min baitika wa inna min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Wannan haƙyama ita ta wagga cewa ba mu shirya ba. Muna tare? Don haka Allah ya ƙara ce mana yujadilunaka.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Wayan ga da ba su a yaƙin ba, wayan da ka ganin in dai ta ra'ayin su na to ai hankuri. Allah ya ce yujadilunaka fil haqq, suna jayayya da kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin mu'minina suke jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil qital, game da hita yaƙi, cewa a tsaya a gamu da wayan ga ayarin da attahi, suna ganin bai kamata ai haka nan ba. Ba'da ma tabayyan, bayan abu ya riga ya bayyana lahum gare su cewa anna zalika waqi'un la mahalata, ba gudu ba ja da ba, sai an yi guda. To guda ya kuce kenan, sai an yi wannan. In ari fatake sun wuce sai mi? Sai yaƙi. To an tabbatar da ɗayan biyu sai an yi guda, to guda ya wuce kenan, wanga ba gudu ba ja da ba, sai an shi ko ka annama yusaquna ila al-maut. Sun ka ko riƙe ta kwano, Annabi yana maimaita suna maimaitawa, suka kirshe ka annahum ka annama yusaquna ila al-maut, kama ana kora su ne a ce tahitan, yana ganin mutuwa kirikiri, tai ga wuri nan shiga mana. Ka ko tura mutum aka sai ya karci kasa ko. To kama haka nan sun ka riƙe ta kwano, suna ganin in dai da ra'ayin su na Annabi shi hankuri ba mu ce ba mu yi ba ka, amma dai tunda shawara ta ayi hankuri ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma in ya riga ya shiro ba magana walwalewa. Muna tare? Wahum yanzuruna, ma'ana ana kora su zuwa ga mutuwa, suna kallon ta kiri da kwal. Ka ko gaba ka zuwa ko? Misali ga mutum nan da wani irin abin nan, me yake suna, barho, an kwantar da guda ya yanke, an ƙara kwantar da guda ya yanke, sai an ka ce tahi na uku alarama ai. To musun da suka yi na ka a tsaya a yaƙi, kamar wanda an ka ce hite ga mutuwa na. Allah ya ce
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Allah ya ce wa idh ya'idukumullahu ihda at-ta'ifatayn, ya ku musulmai waɗanda suka yi jayayya game da cewa a fita yaƙi ko ka a yi, ku tuna idh ya'idukumullah, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi muku alƙawari na cin nasara, bi ihda ta'ifatayn, ɗayan jama'a guda biyu, da wace da wace, runduna Abu abin ga ayarin Abu Sufyan waɗanda sun kawo sufarin kayayyaki daga Sham, da kuma tawagashi Abu Jahal wanda sun kaito daga Makka don yaƙi da kariyar dukiyarsu. Allah ya yi muku alƙawarin za ku ci nasara akan ɗayan jama'a biyu. Ku tuna wannan lokaci, Allah ya faɗa muku cewa anna halakum, wannan runduna ɗaya daga cikinsu Allah ya ba ku nasara a kanta. In mal'ir, ko dai ku haɗu da wa'annan fataken wa'anda suke ɗauke da kaya na arziki, abinci, kayan marmari da sauran dukiya, awon nafir, ko kuma ku haɗu da wa'ancan tawaga wa'anda sun ka don ayi yaƙi. Huwa qitalu a'da'ikum, shine wato haɗuwa da abokan gaba ku yaƙi. Allah ya muku alƙawarin cin nasara wal intisaru alaihim, kuma ku za ku yi galaba a kansu. Allah ya yi muku wannan alƙawarin, to mi an na ja in ja? Wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Amma a wannan lokaci kuko kuna guri, kuna fata, kuna son ina ma a ce waccan rundunar da ba ta da ƙaya. Ai kun dai gane ƙaya ko? Wagga sai an zubar da jini, sai kaga takobi ta taso maka, ga kibiya ta kaure ka ko kuma ta kauce. Kana ji kana gani a kashe dan uwanka kuma ka tsallake shi ka ka sare abokin gabanka. Ita ko ga murƙusu suna za a yi ku dahe ku kwashi kaya ku koma da su gida. Wace ababu kaya cikinta?
Don Allah jama'a, da a baka abinci mai kayoyi da a baka abinci wanda haka ɗauka kawai kai kana sulgewa yana shigewa, wani kaka so? Ta Allah ya aje musu kabaki guda biyu, kowane kuka so shi za a ci. Duk wanda kun ka ɗauka shi za a ci, kuma ku za ku cin nasara. Wannan kabakin na farko shine tawaga Abu Sufyan. Ku murƙushe su, ku samu galaba a kansu, ku kwashi dukiya, kun rage zahi na dukiyar ku da kun ka baro Makka. In kuma baka samu wannan kabakin ba, to kabakin Abu Jahal. Wa'yan ga ‘yan gani kashe ni sama ga mutum 1000 wa'yanda sun kaito don su kare dukiyarsu. Kar ku manta suna da dukkan mugun makamin da ake tunanin mutum na da shi wannan lokaci. Su ko sahabbai ba su da makamai, babu dawakai na hawa, duk mafi yawan su ƙasa suke, duk mafi yawan su ƙasa suke. Ko takobi ba su da takubba da yawa, daga ‘yan masu hakan ga sai ‘yan adduna sai kibau, haka sun ka hita. To malam, don Allah, ai ko kai dai kana son dai wace gaira za ta shauka ko za ta shauka, za ta shauka au gaira za ta shauka. Yawwa, ka gani, Allah ya ce kuna lokacin da Allah yake muku albishir na cewa ya muku alkawarin zai ba ku nasara akan ɗayan jama'a guda biyu, ko dai ir ko fi nafir. To sai ku kuna fata ina ma dai Allah wancan tukus din can ya wadda ba ta da matsala. An gane? Kuna gurin haka, tuhibbuna zafara bil ir, kuna fata Allah dai ya ba mu nasara akan wayan ga biduni qitalin, ba tare da an yi yaƙi ba. Ku haka kuke so. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa. Shi ko Allah a wannan lokacin ba tubu sai ka so ba, sun hike ku gwada ma duniya ku ba kan wallasa bane, don ya tabbatar da menene daidai shine addinin musulunci, shine an yuhiqqal haqqa. Allah yana so ne ya tabbatar da addinin musulunci bi kalimatihi, da kalmominsa, ay wa yuzhiru amrahu wa yuzhiruhu, ya bayyana addinin musulunci bi amrihi iyyakum, shine kalimatihi, amrihi iyyakum, umarnin da Allah ya muku na cewa ku fito ku yaƙe su, bi qitalil kuffari, cewa ku yaƙi kafirai. Kalmar da Allah ya bada umarni cewa ku fito ku yaƙi kafirai, to da ita Allah yake son ya daga addinin musulunci ya rinjayar da shi akan duk wani addinin banna. Shi Allah haka ya kaso, don ya nuna mutane ba yawa ba, ba makami ba, ba tirenin ba, ba ƙwarewa ba, a'a, taimakon Allah. Da yawa aka samu mutane da yawa sun hito ru, sai ga 'yan mutane 'yan kaɗan sun ci nasara a kansu. Ko 'yan siyasa suna samun haka nan. Za ka ga mutum duk inda an ka juya kururuwa ɗaya kaga jin ana sewa ne, sewa ne, ko ba haka nan ba? Ana ta kururuwa cikin 'yan kwanuka takaitattu sauran zaɓe, sai ka ji ɗaya kawai ganwo ya birkice da dami, dare guda sai ka ji an ce an tashi da shi. Ba ana haka nan ba? Wani zai tara kuɗi sai ka ga an bankaɗe shi, wani zai ga cewa shi adda mulki sai ka ji an yi watsi da shi. Wannan da an kare na wanda ba kowa ba sai ka ji an ce ya haye, ko ba kuso, saboda mulki ga hannun wa yake? Ga hannun Allah yake. Don haka duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya shi. Komi kaka nema, komi kaka so, in ka mai da al'amarinka ga Allah, to nasara tana ga hannunka da izinin Allah. Muna tare? Allah yana son ya nuna muku wannan. Wa yaqta dabiral kafirin. Allah yana so ya tumbuki ƙarshen kafirai ta hanyar hallakar da su. Shine sa aka ta ƙoƙarin dawowa da ku, ku yadda ai yaƙi, su kuna cewa inda dai waccan runduna ce. Allah ce ku tuna an yi haka. Allah ya haka.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Allah ya haka ne li yuhiqqal haqqa, saboda Allah ya wato ya rinjayar da addinin musulunci, wa yuthabbita ahlahu, kuma don Allah ya tabbatar da waɗanda suke musulmai akan rinjaye saman ga duk wani wanda ba su ba. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa ansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ya haka ne li yuhiqqal haqqa wa yubtila al batil, don kuma Allah ya gusar da banna, ita ce shirka, wa ahlihi, da duk wani mabannaci wanda yake yana shirka da Allah. Walau karihal mujrimun, ko da mujrimai mushrikai ba su so ayi haka ba. Wannan shine ƙarshen kaset na biyu, sai kuma faifai na uku. Faifai na uku shine al-imdadu bil mala'ika, wato gudunmuwar da Allah zai ba su ta mala'iku fi ma'arikati Badar, lokacin da an ka wurin wato gumurzun yaƙin Badar. Allah sai da ya kawo gudunmuwa.
Kai ka san da jan an ce mutum 310 sun hito sun haɗu da mutum 1000 masu makamai waɗanda sun ka shiryayyu fitattu game da yaƙi, a ce an taho an yi gumurzu an kashe mutum 70 waɗanda su aka ji da su, an kame mutum 70, an rauna wasu sun tsere. Kai ka san ba haka na abin ɗan ɗaya yake gaban za ba, da taimakon Allah ciki. Eh? To ashe gudunmuwa Allah ya kama musulmi ta mala'iku. Don haka wannan faifan shi ka bayyana muna a cikin yaƙin Badar ba musulmi su 300 sun ka zo gudunmuwa ba, Allah mala'iku ya kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmuwarsu. Ka san da mala'ika guda yana iya jirkice duniya ya kihe ta lwace ta ko? To Allah sai da ya kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam gudunmuwa ta mala'iku. Cikin karatun za mu ji ko mala'ika nawa ne. An fahimta? Wa ilqa'in nu'as, da kuma jefa bacci, wa inzalil matar, da kuma saukar da ruwa don ɗaya na tsadda musulmai. Duk cikin wannan kasa za mu ja. Zai fara daga aya ta 9 zuwa aya ta 14. Na'am, akramakallah.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Imamu Muslim ya rawaito hadisi da aka samo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara yadda da shi. Yace haddathani Umar bin al-Khattabi, kenan hadisi daga sahabi zuwa ga sahabi. Abdullahi dan Abbas ya ce Umar dan Khattabi Amirul Mu'minin ya bani labari. Qala ya ce lamma kana yawm Badarin, lokacin da gumurzun Badar ya faru, nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-mushrikina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito irin rangadin nan da aka yi don shiga dawa za ya faɗa. Ko da ya tsinka ya sai ya ga dandazon mushrikai wahum alfun su 1000 wa ashabuhu 319 rajula, amma sahabbansa duka su 319. Fastaqbala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam alqiblata, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya huskanci alqibla mai da gaba gabas. Thumma madda yadayhi, annabi ya daga hannayensa, faja'ala yahtifu bi rabbih, ya kama roƙon ubangiji ne daga shi sai Allah, ba wanda ya san abin da annabi ke faɗa. Yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah. Can an kaji yana cewa Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma anjizni ma wa'adtani, Allahumma anjizni ma wa'adtani. Yana maimaita yana cewa Allah ka cika mini alƙawarin da ka yi min. Allah kai kace za ka taimake ni, ka rinjayar da ni akan abokan gaba. Ya Allah ka cika mini wannan alƙawari. Ga sunan sun hito ya Allah. In tahlik hadhihi al-isaba, ya Allah idan ka bari aka kashe wa'annan dandazon sahabban su 319 min ahli al-islam, wa'anda su kadai ne sun ka yadda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah in ka bari an ka kashe su a wannan gumurzu, la ta'budu bi fil ardi, to gaba ɗaya babu wanda zai kuma bauta maka. Kun san al'amari ya kai inda ya kai, hankali ya tashi. Kaji annabi yake cewa Allah in ka bari an ka kashe waɗanga shikenan ba a bauta maka. Yana faɗin haka, fama zala yahtifu bi rabbih, bai gushe ba ko ya ɗaga hannu yana ta ganawa da ubangijinsa yana roƙon Allah sirran, mustaqbil alqibla, yana mai fuskanta alqibla, hatta saqata ridaahu, har sai da mayafin annabi ya faɗi ƙasa, an manki bai ya sauka daga kafaɗunsa. Abubakar as-Siddiq, Siddiqul Akbar, sai Abubakar ya taso, fa'atahu Abubakar, Abubakar ya iso wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha ridaahu, ya ɗauki mayafin annabi, fa alqahu ala mankibaihi, ya sake lulluɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mayafinsa ga kafadunsa. Thumma iltazamahu, Abubakar ya tsaya yana jiran annabi ya da kammalawa, min wara'ihi, ta bayansa, yayi tsaya ya tsare shi. Wa qala, sai ya je, sai Abubakar ya ce ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, kafaka munashadataka rabbuk, wannan gama Allah da wannan magiyar da kake ma Allah kana roƙonsa ya ishe ka haka ya Rasulullah. Fa innahu sayunjizu laka ma wa'adaka. Abubakar ya ce annabi ka kwantar da hankalinka, Allah zai cika maka wannan alƙawari, ba za ka yi kunya ba. Abubakar na faɗi mai haka, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, iz tastaghithuna rabbakum, ku tuna ya ku sahabbai Ku tuna da ni'imar Ubangijinku a gare ku yawma Badarin, ranar da an kai gumurzun Badar, idh tatlubuna minhu, lokacin da kuke roƙon al-ghawtha min Allah, lokacin da kuke neman taimako daga Allah, bin nasri, na ya kawo muku agaji, ya taimake ku, ala a'daikum, akan maƙiyanku. Kuna roƙon Allah cewa annabi ya roƙi Allah, fastajaba lakum, sai Allah ya karɓa muku addu'a ku, li du'aikum, ga addu'a ku, qailan, Allah yana cewa inni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Ku kwantar da hankalinku ya ku musulman Badar, ba su dubu na ba, ni ko zan aiko muku taimako na mala'iku guda 1000, za su kama zuwa ɗaya bayan ɗaya, bi da bi, suna saukowa daga sama don su agaje ku, su taimake ku akan abokan gaba. Yattabi'u ba'dhum ba'dha, za su zo ɗaya bayan ɗaya, ma'ana za su zo irin yadda a runduna take tahowa. Ai kun ga in ya gaji na fareti, za ga an ga dama ai uku uku, an ga dama ai hurhudu, an ga dama ai biyar biyar, wa'in gana wucewa, wa'in gana biyuwa, kuma tare suka ɗauka, tare suka ajewa. To haka mala'iku za su rinka saukowa daga sama bi da bi. Allah yake faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'adahum bi alfin min al mala'ika. In ka kula anan, Allah ya musu alkawarin zai ba su gudunmuwa ta mala'ika nawa? Mala'ika 1000 awwalan, wannan farkon magana kenan. Thumma sarat 300, 3000. Sannan Allah ya ce mala'ika 3000 za a aiko muku, ku kwantar da hankalinku. An gane? Thumma sarat khamsatan. Sannan Allah ya ce za a ƙaro muku wasu, su zamo nawa? Su zama su 5000. Mala'ika 5000 Allah zai aiko muku ku yaƙi wa'yan ga kafiran Badar. Kama fi surati Ali Imran, kama yadda zuwa cikin surati Ali Imran, idh taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzalin. Ashe bai ishe ku ba Ubangijinku subhanahu wata'ala ya ƙara muku gudunmuwa ta mala'iku sojojin Allah su 3000 waɗanda za su rinƙa sassaukowa don su kawo muku gudunmuwa? Bala, wannan tabbas haka ne, in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, ya'tikum min fawrikum hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwamin. In har kuka ji tsoron Allah, kuka yi haƙuri, kuka yadda ku te ku yi gumurzu, ku yi gaba da gaba da abokan gaba, yanzu Allah zai aiko muku ƙari na gudunmuwan mala'iku 5000 saboda su taimake ku. Kuma in za su zowa, za su zo musawwamin, abin yi ma'ado. Mala'iku sun zo wurin yaƙin Badar da rawunna. Mutane sun ga mala'iku, sai dai ba kalan mala'iku sun ka gane su ba, abokan aiki sun ka gane su. Sahabbai da dama waɗanda sun ka je yaƙin Badar sun ce su sun ga abin mamaki. Haka ɗai kafiri zai taso ma musulmi, musulmi ya tasan ma kafiri, kamin musulmi ya ɗaga takobinsa haka ta ɗaga, sai ya ga kan kafiri ɗaya wulli ya faɗi. To wa sare shi? Kai dai ka san ba kai ka sare shi ba, ka ɗaga hannunka haka sai ka ga kai ne ya faɗi. Ya ko kuma a yi gumurzu ana gamewa, in an ka ware sai ku ga ga ku tsaye, ga arna duk an girbe su. Don haka Allah ya kawo mutanen Badar gudunmuwa ta ban mamaki nan take. Kuma sai Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Maƙotan juna dama can cikin Ali Imran Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Ba don komi Allah ya kawo muku ga gudunmuwa ta mala'iku har 5000 ba, sai don a yi muku albishir. An sanar da ku tun ba fara yaƙi ba, in kun yadda yanzu ku te a baggaddama, ku tunkare su kawai, Allah ya yi muku alkawarin zai kawo muku agaji na mala'iku 1000. In ma abin ku tashi ne yanzu yanzu ba tare da kun ce komi ba, Allah zai kawo muku gudunmuwa ta mala'ika 3000, kai za a ma ƙara muku su kai su mala'ika 5000. Sharaɗi, ku ji tsoron Allah. Na biyu, ku yi haƙuri, sannan ku tashi yanzu ku wuce, to Allah zai kawo muku su. To ba don komi an ka faɗa muku wannan don ku zabura ba, illa bushra lakum, sai don a yi muku albishir, wala tatma'inna qulubukum bihi, saboda zukatanku su samu natsuwa cewa ashe ba mu dai za mu yaƙin gaba. Wa man nasru illa min indillah, ba inda taimako yake zuwa sai daga wurin Allah.
Nan cikin suratul Anfal Allah ya ce inna Allah azizun hakim, lalle Allah mabuwayi na kuma Allah mai hikima ne. A can cikin Ali Imran Allah ya ce in maza illa min indillahi al-azizil hakim. Taimako bai zo daga wurin Allah ba, kuma ba yadda taimako ke fitowa sai daga wurin Allah wanda yake mabuwayi mai hikima. Malam ya ce fasharutu, abin da asharadi na samun wannan gudunmuwa, li hadha al-imdad, na wannan gudunmuwa ta sojojin Allah mala'iku har 3,000 ko 5,000, wato su ne sharuɗa guda uku. As-sabru, na farko su yi hankuri, wattaqwa, na biyu su ji tsoron Allah, wal itiyanu wa itiyanul mushrikina min fawrihim. Sannan ba sai an koma Madina ba, yanzu yanzu daga wannan wurin mitin a wuce kawai a tiya tunkari abokan gaba. Kuma Allah ya taimaka sun ka ɗauki caji, shi kana suka ce mutai ya Rasulallah. Kowa ya sai suwa, an yi ciniki, Allah ya ce in an tai aljanna ce tsintsa, kuma su kuma sun ce sun yadda sun ba da rayuwarsu. Don haka an te an yi gumurzun Badar, abin zabban shawa, don yadda an kai abin ta bakin gayu sun ce abin ya ba da citta. Wallahi in kana kallon yadda aka yaƙin Badar cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai ka faɗin irin abubuwan da sun ka gani, sai ka ga ina ma da a ce kai ma kana ciki, saboda abin ya ba da farin ciki. Kuma Allah ya taimaki musulmai suka yi nasara, suka kashe mutum 70 waɗanda su ne aka kuri da su a cikin garin Makka, kuma suna sun ka addabi musulmai, kuma suna sun ka kwashi dukiyar musulmai, kuma su sun ka tsangwami musulmai. Sai gashi an kashe su har lahira. Sannan kuma an ga kame mutum 70, ga sun zama hursunonin yaƙi. In an ga dama a kashe, in an ga dama a saisuwa, in an ga dama a sa su bauta, ga su ga hannu ba abin da za su yi. Thumma nabbaha ta'ala, sai Allah ya faɗakar game da abin da ya biyo, sai ya ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan gudunmuwa ba illa bushra lakum, sai don albishir gare ku, wa litatma'inna qulubukum, sai don zukatan ku samu natsuwa, wa tuqawwu bi nasri a'da'i bi nasri aduwikum la minani bi nasri llahi lakum, idan kun samu ƙarfin gwiwa na tsaya ai gumurzu, saboda kun san taimakon Allah yana tare da ku. Wa man nasru illa min indillah, taimako bai zo daga hannun kowa ba sai daga wurin Allah. Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne fi mulki, a cikin mulkinsa, hakimun, kuma Allah mai hikima ne fi tadbirihi wa shar'ihi, game da jujjuya al'amura da tsara su tare da kuma shar'anta wato shari'a ga bayinsa. Fihi tanbihun, a cikin wannan bayani na ba da taimako ga sahabbai a turo musu mala'iku su kawo musu gudunmuwa, malai ce akwai faɗakarwa ala annal wajiba alal muslim, cewa abin da an wajibi ga duk wanda an musulmi na ƙwarai, Allah ya tawakkala illa ala Allah, kashi yadda ya dogara ga kowa. Kan wanda ya maka barazana shi na iya baka lomato, kan wanda ya maka barazana cewa rayuwarsa ga hannunka take, kan wanda ya maka barazana cewa shi ya ɗauke da kai, ba wanda za ka dogara da shi ka samu natsuwa da kwanciyar hankali illa ilallah, sai ga Allah. An fahimta? Wato Allah ya tawakkala illa ala Allah fi jami'i ahwalihi, ga dukkan al'amuranka na rayuwa da na addini. Wala yathiqu bi ghairihi, kakka yadda ka dogara ga wani ko ka aminta da wani na iya maka wani abu. Fa inna Allah ta'ala bi yadihi dhafar, domin cin nasara da taimako yana ga hannun Allah. Wal i'ana, agaji, gudunmuwa ta gaugawa tana gurin Allah. Kalla ka gani mi annabi ka cewa Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allah ka cika mini alƙawarin da kai min. Allah ya ce an cika maka, amma baka gudunmuwa ta mala'iku 1000. Allah a ƙara ce an ƙara maka 3,000. Da haka sai da sun ka kai 5,000, an ka to an ka yaƙi an ka ƙare. Allah ya karya rundunar kafirci, duniya ta ji labari cewa an ci nasara akan Qurayshawa masu ganin cewa ba a iya komai da su. Sai gashi kawai musulmai suna juyawa suna budawa. Kuma bayan an ƙare, Allah ya ƙara musu wani abin, wani albishir. Suna dawowa gida, an ƙare, kowa zo gida, iyalai ne sun gan shi, an kammala. Sai Allah ya ce ma annabi, faɗa musu duk wanda ya san ya ti yaƙin Badar, to duk abin da zai iya duniya ya yi, amma dai ɗan aljanna na. Duk abin da za ka yi te kai, in ma barin sallah za ka yi ka daɗe, in ka ga ana azumi da zahi, in ka iya ce ba kai, komi za ka yi ma Allah te kai, ɗan aljanna dai kake. Kai, mutanen Badar sun ci banza.
Allah ya haɗa mu da su cikin aljanna. Ka gansu ka ce maka wa'yanga suna sun ka Badar. Shine sa cikin sahabbai da an ɗebe Abubakar, Umar, Uthman, ma'ana an cire khulafa'ur rashidun, an cire asratul mubashshirun bil janna, sai ka ji an ce sai ashabu Badar. Ashabu Badar su dai adda wannan certificate, ku te duk abin da za ku yi ku yi, Allah ya gafarta muku. Shine saka ka in an kai abu wani sahabi yayi wani kuskure wanda ana ganin bai kamata shi ba, yayin kamar irin Hatib bin Abi Balta'a wanda ya ji annabi zai yaƙi mutanen Makka, ya rubuta takarda yana sanar da su cewa to su shirya, annabi na nan ta zai kawo musu yaƙi. Lokacin da asiri ya tona, Umar ya zari takobi ya ce ka banni in kaci wuyan munawakin Allah. Sai annabi ya ce mai kai Umar, baka san abin da Allah ya gani ba, yana daga cikin mutanen Badar Umar. Shikenan ya ci banza, sai Allah ya hime shi. Kuna ganewa? Don haka duk ashabu Badar yan aljanna ne. Kada ka manta, Abubakar na daga cikin ashabu Badar, Umar yana cikin ashabu Badar, Aliyu yana daga cikin ashabu Badar. Mutanen ga suna wani ka tashi ya hau membari ya zage su, ya tsine musu, wai kuma da sunan musulunci. Da gaske musuluncin nan? A'a, ba musulunci aka ce wannan, faɗa da musulunci. Kowa ka suka sahabi ɗaya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulunci ya kai ba, faɗa ya kai da musulunci. Allah ya kare mu daga hasara. Na ga Malam Isaka na ta kai komo, kuma gashi ba kai ƙarshen kaset ba. In an ka sa hoi-hoi rikoda ba ta tsayawa sai kasa ya ƙare. Insha Allah za mu ɗiga aya nan, sai kuma gobe in Allah ya kai muna rai, abinda muka faɗa daidai Ubangiji Allah ya ba mu lada, kuskure da muka yi Allah ya tausaya muna shi yafe muna, kuma ya ba mu ikon gano wurin, ya ba mu ikon gyarawa. Da yake akwai sauran minti 5, insha Allah za mu karanta wani sashe daga cikin ƙofofin alkhairi ko? Daga cikin ƙofofin alkhairi da ake so musulmi ya yi ƙoƙari cikin garaɓasa watan Ramadana ya zan ya shiga wannan ƙofa, akwai raddul mazalim, mayar da abin da kai zalunta. Ka zalunciwa ne ga dukiyarsa, ko dai ta hanyar swata, ko ƙwace, ko wayo, ko ta hanyar riba, ko da ƙarfi, ko da dubara, ko kuma ka ci mutunci ne, ko ka zage shi, ko ka yi mai ƙazafi, ko ka ƙulla mai wani shari ya shiga wani hali na kunya ko na wahala, ko kuma ka shirya da wani an yaudare shi, ko ka shirya da wani an sa cikin wata wahala. Ai dai na gani yanzu kun hau layi kun gano abin da aka nuhi zalunci ko? Da wanda ka wa ƙarya, da wanda ka zaga, da wanda ka wa ƙazafi, da wanda ka ƙulla ma shari, da wanda ka faɗi abin da bai faɗi ba kuma ka sahe shiga cikin wani hali, duk ka ci amanar kowa. Da wanda ka ƙwace ma abu ka san ba naka na ba kan mai suwa naka, da wanda ka yi mai wayo daga sunan hurhure ka bashi wanda ba na ƙwarai ba ka ɗauki na ƙwarai, duk irin su sunan su mi zalunci. An baka ajiya kan mai suwa taka, an baka an ce ka kai ka raba biyu kai riƙe rabi, ko ka ɗan ɗebe ka ɗan yawa da ka ga dama. Duk dai abin da ka san zalunci na, ka yi ƙoƙari ka shiga ga ƙofa ta hanyar mai da zalunci ga wanda ka zalunta. In kuma ƙofa ta daɗe, ka buga an daɗe, to in akwai taga ka bi ta taga, shine at-tahallul, ka nemi a yafe maka abin nan bai mai suwa. Don Allah wane, na san na cuce ka, in dan kuskure na yi ma kuskure, don Allah ka yafe mini. To wannan ƙofa ta mai faɗi wadda take da fa'ida ga wanda adda imani, wanda ya san wa aka ce ma Allah. Muna tare? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat indahu mazlima, duk wanda ya san akwai haƙƙin wani wanda ya zalunta, ko menene ka san kana da mazlama, abuna na zalunci, li akhihi, ga dan uwansa, na dan uwanka na ka anshi ko kai yaudare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyatahallalhu minha, yayi ƙoƙari ya nemi wannan mutumin shi yafi mai ko ya mai da mai abinsa. Fa innahu, domin yadda lamarin yake, laisa thamma dinarun wala dirham, can lahira yan ante babu dinari, babu dirhami, ma'ana babu wazo biya, babu mutala, babu ejika, ba yan naira 100, ba 1000, ba 500, ba naira, ba saifa, ba riyal, ba dala, ba sterling pounds da sauransu dai, babu su can duka, kuɗi babu su lahira. Muna tare?
Ku yi ƙoƙari kowa ya mai da haƙƙin ɗan uwansa ga ɗan uwansa, min qabli an yu'khadha li akhihi min hasanati, tun kamin a an san ma ɗan uwanka haƙƙinsa daga cikin kyakkyawan aikinka. Sallar da kai, azumin da kai, sadakar da kai, sada zumunci, biyayya ga iyaye, kyautata ma makota, kyautata ma marayi, kyautata duka alherin da kai, za a rinka ɗiba ne ana biyan waɗanda ka ci amana suka da ita lahira. Kun gane? Annabi na ka ba mutane shawara, mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa kai faɗan kamin wannan rana, ko dai ya yafe maka ko ka mai suwa masa haƙƙinsa, saboda in an te lahira ba mai yafe ma wani ko ƙwandala. Wuri guda na an ka roito hadisi cewa ana iya samun wanda zai iya yafewa, kuma ko shi ba ya banza ta yi ba. Cin kwalar ɗan uwa ne na zai ya ce, ya Allah, wane ya ci amana ta kaza na hina garai, Allah a kwatan min abina gare shi. Sai Allah ya ce, haba dai, bayan an bar kaya can duniya, ina da mi zai biya ka? Sai ce, Allah, in babu kuɗi nan duniya, a biya ni da kyakkyawan aiki ne. Sai Allah ya ce, ai kyawawan ayyuka ne gaba ɗaya duk an rabe ma waɗanda ci amanarsu, ko da ka zo sun ƙare. Sai ce, to Allah, a ɗauki mugun aiki na a biya shi, a biya ni da shi, ma'ana a ɗauki aiki ne wanda ba na ƙwarai ba azama wanda ci amana te. To saboda amincewar da Allah ya ma wanga bawa, yana da imani indan imani, sai da ya ci amanan mutane, kuma gashi Allah na so ne da rahama. Sai Allah ya nuna ma wanga mai cewa sai an biya shi, sai a nuna mai wasu irin binaye da ciki kana tsinkan abin da a ciki, da waje kana tsinkan wanda a ciki. Ma'ana wanda a ciki yana ganin na waje, wanda a waje yana ganin wanda a ciki. Komi warawara, lahiya lau, ga haraka, ga ni'ima, ga kayan daɗi suna bubbuɗa a ciki. Sai ya manta da wagga shari'a, sai ya saki baki yana kallon waɗanga benaye. Sai ce, Allah, kuma waɗanga nawa na? Sai Allah sai ya ce mai, na wanda ya adda abin biya na. Ce, to ina wa adda abin biya Allah, an bar kuɗi duniya? Sai ce, wanda ya yafe wa wani shi za a ba irin waɗannan gidaje. Sai ya jiyo, sai ya ce ma ɗan uwa ne, na yahe maka. To da ya ce na yafe maka, an ce Allah da zatinsa sai ya yi dariya. Sai ce, to kama hannu ne ku shiga aljanna. Sai ya riƙa hannun wanga da yake cewa ko tsaye ko tsiya, sai su shige aljanna, Allah na dare su. To nan ɗaya na an ce ana samun yafiya. To wane na adda wannan ƙarfin imani da babban matsayi wurin Allah wanda aka mai haka? Saboda ka ni da kai yana ba mu shawara, duk wanda ya san ya ci amana wani, ko dai ya mai da abin nan da ya ci amana, ko ya nemi a yafe masa. Ya Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna. To kowa hi ƙoƙari ya nemi wannan. An fahimta? Yace fa in lam takul lahu hasanatun, in ba shi da kyawun ayyuka, ukhidha min sayyiati akhihi, sai a ɗebo cikin miyagun ayyukan ɗan uwansa, shikenan, fa turihat alaihi, sai a damɓara mashi su. To kun ga da a ce an yi haka nan, kwan mutum da na a gyara ko? Don haka don Allah mu yi ƙoƙari mu shige cikin wannan ƙofa, ba mu sani ba ko Allah ya taimake mu idan mun samu, Allah ya gafarta muna, Allah ka gafarta muna. Ƙofa ta 48, ittiba'u sayyi'atul hasana. Abinda kai wanda ba mai kyau ba, to sai ka bi shi da kyakkyawa. Kai wani laifi, to sai kai ƙoƙari kai kyakkyawan aiki, sai ka goge wancan mugun aiki. Wani ya yi maka ba daidai ba, sai ka bi shi da alkhairi. Ko ka yi ma wani ba daidai ba, sai ka musanya wannan rashin daidai da alkhairi. Allah ma yana son a yi mai haka nan. Muna tare? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqillaha haythu ma kunta. Kai dan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah duk inda kake, ko ina ka samu kanka, duk yanayin da kake, ka ji tsoron Allah. Wattabi'i sayyi'atal hasana tamhuha. Mummunan aiki sai ka bi shi da kyakkyawa, sai ka goge shi. Ka kan taɓa yin laifi, ka taɓa yin abin da ba na ƙwarai ba, don sai ka dawo ka kama yin ayyuka na ƙwarai, ayyuka na gari, ayyuka na mutunci, don ka haɗu da Allah lami lafiya. Sai Allah ya goge wancan, sai ka yi wata istighfari da tuba ga Allah. Wa khaliqin nasa, kuma ka mu'amalanci mutane bi khulqin hasanin, da kyakkyawar ɗabi'a. Duk abin da kake so mutane su yi ma, ka rinka yi ma mutane. Kana son a yi maka ƙarya? To ga tsarin ka sai ya zan ba kawa kowa ƙarya. Kana son a yi maka sheri, a ƙulla maka sheri, to cikin tsarin ka sai zan baka ƙulla ma kowa shari. Kana son a yi maka ƙazafi, abin da baka yi ba a ce kayi, to cikin tsarin ka sai zan baka kowa ƙazafi. Kana son in ba ka nan mutane su zauna suna giba ka, suna gulmarka, to kakkai gulman mutane, kuma kakkai musu giba, kakka ci naman su. Kana son in an samu a hana maka, to in ka samu kai maka yan mutane. Kana son in kai laifi ka a yafe maka, To in kana son a yafe maka, kai ma in kai maka kazan ka yafe ma. In kai yafe ma wanga, sai wanga shi yafe maka. Tana yiwa sai Allah ya ce tunda kana da ɗabi'a ta yafiya, ta hini ma abin da tsakana da kai na yafe maka. Shin Allah yafe maka, akwai wani wanda ya sai durmuye ka? Don haka mu zan ka yafe mu mutane, sai Allah shi yafe mana. Mu yayyafa ma zuciyar mu ruwa, mu yi hankuri. Wannan rayuwa da kun ka gani, wani darasi a cikinta mai ban mamaki. Za ka ga mutum na taba ƙosani da kai, yana ta hushi da kai, baka san abin da kai mai ba, baka san laifin da kai mai ba, hushi ya kai da kai. In ka bi ta tashi sai ku taru ku lalace. Amma sai ka tare shi, wani assalamu alaikum, lafiya ce, a lafiya lau. Sai to na aza ko wasu abu sun kawo, babu komi, ashe kwarin ɗaya na ko, to Allah ya kakkaɓe su can. In ka gani sai ka ce assalamu alaikum, in ya karɓa wa alaikum assalam, in bai karɓa mala'iku sai su karɓa maka. Wanda kai yadda ka sauko shi ko Allah yana kallon wani laifi naka, sai Allah ce an yafe maka shi. Wanda ka hambare maka kai, yana bakosani da kai, yana ganin shi da kai ko lahira, sai ka iske kuma in kan mutu sai ga ya zo ya kato kato, ya yi wani irin wuri jaja, yana kai komo, wani ya rasu. Allahu akbar. Kamance an yi ta cewa ku yi hankuri ku shirya. Eh? Ba ce ba. To ya kai baka yi hankuri ba sai yanzu da ya mutu. Sai ga mutum ya damarkatai. Sai ka ga mutum yana zagin wani, yana cin mutunci, sai ka ji an ce ai wani ya rasu, wasu ya ga ya zo ya riƙa microphone, ai wani mutumin kirki na, ai wato mutum la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mi an na faɗi yanzu? Alhaji ba samu masu haka nan. Ka ga mutum wai sadda kana da rai yana da rai, wai ba kuma gana ƙwarai da shi. Amma in ya mutu sai ga ya zo ya riƙa microphone, wai shi ka waɗin mutumin kirki kake. Ni wallahi na ga kiri-kiri na gane ta. Ya riƙa microphone, ni kunya ma nika ji da yana faɗin maganan. Mutumin kirki na tare mun ka taso, ai kowa ya san shi, kaza. Kakka bari ai haka nan, wallahi in ka bari an kai kana akwai matsala. Don kunya sai ka mutu ka sai a ce nan wani da wani ya rasu, to shi ma ga nan ana can an haɗu. Ko ba haka ba ne? Haka jama'a mazan ka yahe ma juna, Allah shi yafe mana. Wattabi' sayyi'atal hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Muna tare duk kyakkyawar ɗabi'a da kake so a yi maka, kai ƙoƙari ka mu'amalanci mutane da ita. Na biyu kenan ko? Sai na uku? Na uku salamatu sadar. Na ƙarshe ko? To Malam Abubakar ya ce na ƙarshe salamatu sadar. Salamatu sadar, wankakken ƙirji. Mu zan masu wankakken ƙirji. In an buɗe zuciyarka babu kowa wanda kaka bakin ciki. Ba ka jin haushin kowa. Ko kana da? Kana da wanda kaka jin haushi? Ba ka da? Allah ya ruha ma asiri. Kai ha? Ba ka da? Kai ha? Eh. To ka zama mai salamatu sadar. Kofa babba ce. Inna zalika la min azmi al-umur. Ko wurin Allah wa'annan suna cikin manya-manya abubuwa masu yayi ga wa'anda mutane, amma kuma masu sauƙi ga wanda Allah hore ma. Wankakken ƙirji, wa tarku shahana, kakka yadda a ce ga abokin gabanka. Wani da wani ba su ga maciji, kakka yadda a saka wannan lisayi. Na rantse da Allah, Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce kowace attanin, kowace Alhamis ana kai ma Allah files na ayyukan bayi. Kurakuran da kun kai sai Allah ya diba sai ce duk ya yahe muku. Sai a mai suwa ga mala'iku masu ɗaukar record. Ana ɗauko fayil na wanda adda abokin gaba, ana miƙa ma Allah, sai Allah ya ce kuma sai unzuru hadaini hatta yastaliha, wayan ga ku ƙyale sai da sun ka shirya. Allah bai diba fayil ɗinku. Ya dai kana yadda wani hilalata maka wanga tsari a ce ba a kai record ɗinka wurin Allah? Salamatu sadar, mu zan masu wankakken ƙirji. Allah ya arzuta mu da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Tuftahu abwabul janna, ana bubbuɗe ƙohin aljanna yawmul isnaini wa yawmul khamis, ranar Litinin da ranar Alhamis. Fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a. Duk wanda an ka diba fayil ɗinsa bahi da shirka ciki, bai haɗa Allah da komai, bai haɗa Allah da kowa, sai Allah ya ce tai an gafarta masa. Illa rajulan, sai mutumin da kanat bainahu wa bain akhihi shahana, shi da dan uwa ne ba a ga maciji, ga ba su kai. To wayannan su biyu fa yuqalu, sai Allah ya ce unzuru hadaini hatta yasdaliha, wayan ga ajira su sayar da sun ka shirya. Unzuru hadaini hatta yasdaliha, wadanga ƙyale ayyukan su sayar da sun ka shirya.
To jama'a, ga azumi na batun karewa, a ce har yau fayil ɗinka na ana unzuru hadaini hatta yasdaliha. Fayil ɗinka tun radda an kawo azumi, unzuru hadaini hatta yasdaliha. Wai jama'a, wai ko zuciyar ta bushe? Duk wanda zuciya ta bata bushe bai jiyo ga magana, wallahi bai yadda a ce ranar ga ta faɗi. Kai kai mi kai min ɗana ka kashe tina yahe maka. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Ishaqa yana sanar da ni ashe do abin da naka yi akwai wani malami na nan, amma dai ai shi Allah ya san min abin gansa ko bai zo ya gwahe ne sani zuwa ba. Kun san duk inda sun ka to sai su gwahe ne nan, sai in yi tsuru tsuru ina ta kame kame. To an ce akwai wani matashin malami, ɗaya daga cikin matasanmu na wannan gari masu da'awa ta sunna, wanda suke ƙoƙarin karantar da al'umma sunna ta Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Malam Aminu Yahaya Bawa, shi ma ya halarta wannan majalisi.